An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Rawahu Muslim. On the authority of Abu Sa'id al-Khudri, may Allah be pleased with him, who said, I heard the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, say, "Whosoever of you is sin and evil, let him change it with his hand, and if he is not able to do so, then let him change it with his tongue, and if he is not able to do so, then with his heart, and that is the weakest of faith." An karbo daga Abi Sa'id al-Khudri da Allah tabbata a gare shi ya ce, ya ji manzo Allah jira da mace Allah su tabbata a gare shi yana cewa, wanda ya ga wani abin ƙi daga cikinku to ya canja shi da hannunsa, idan ba zai iya ba to ya magana, idan ba zai iya ba to ya ƙi wannan abin a zuciyarsa. Wannan shine mafi raunin imani. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi.